أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, masu daraja, maza da mata, yara da manya, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai kome, da ya raya mu ya nuna mana waɗannan kwanakin masu albarka waɗanda muke a cikinsu, kwanaki na goman ƙarshen watan azumin Ramadan. A yau muna rana ta 24 ga watan azumin Ramadan. Allahu Akbar. Ramadan ga yanan yana mana sai wata rana, yana mana sai an jima, yana tattare nasa inasa zai tafiya kuma. Allahu Akbar. Ya ku jama'ar musulmi, watan gafara, watan neman yardan Allah, watan neman gidan aljanna, wata na kusanta zuwa ga Allah, watan da Allah yake karɓa tuba, ga watan nan zai tafiya ya je ya bar mu. Ya zama abin kuka ga kowane musulmi, watan alkhairi zai tafiya ya je ya bar mu. Ina ma da a ce Ramadana yana zama ne lokaci mai tsawo. Ina ma da a ce Ramadanan yana da lokaci mai tsawo ne jama'a. Sai dai Ramadanan ga yanan kwanakin nasa har sun kusa gamawa. Ya ku ‘yan uwanmu, duk wanda ya san ya yi sakaci a kwanan baya, to ga wata sa'a nan gare, ga wata dama nan cikin waɗannan kwanakin da suka yi saura, aƙalla bai kai sati ba, cikin waɗannan 'yan kwanakin, don Allah jama'a mu mai da hankali, don Allah jama'a mu dawo akan aikin alkhairi, don Allah jama'a mu daina shilme, mu daina hayaniya, mu daina lalata lokutanmu. Kada mu bari Ramadana ya zo ya tafi ba mu ci riban wannan watan ba. Kada mu kuskura mu bari Ramadana ya zo ya tafi ba mu samu gafaran Allah ba, ba mu samu yardan Allah ba. In har muka yi haka, wallahi mun yi hasara, mun taɓi. Duk wanda Ramadanan ya zo ya tafi shine baka samu gafaran Allah ba, wallahi ka taɓe, ka yi hasara, kuma ba wanda ya kai gare ka hasara da taɓewa. Duk wadda watan Ramadanan tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa baki samu gafaran Allah ba, baki samu Allah yake ya yarda da ke ba, to ke kin yi hasara, kin taɓe. In Allah bai gafarta mana ba a cikin wannan watan Ramadanan, sai yaushe ne muke so Allah ya gafarta mana jama'a? An ɗaure shaidanu gaba ɗaya don sabida mu samu ƙarfin gwiwa na bautan Allah, mu kusanci Allah, mu nemi yardan Allah. An ɗaure shaidanu gaba ɗaya, an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya don sabida mu samu ƙarfin gwiwa mu aikata alkhairi don mu samu wannan gidan aljanna. Amma kuma muna nan abun baƙin ciki, abun nadama, abun da na sani, abun kuka, abun wayoni. Ga yanan da yawa daga cikinmu muna nan muna wasa, muna nan muna shilmi. An ɗaure shaidanu, an rufe, an liƙe, an kulle ƙofofin wutar jahannama gaba ɗaya. Don sabida me? Don sabida mu yi nisan mu daga wannan wuta, don Allah bai so ya mana azaba, don Allah bai so ya samu a cikin wannan wuta. Don shi Allah yake watan Ramadan a rufe ƙofofin wuta dukkan su, a kame dukkanin shaidanu a ɗaure, don sabida kan mu aikata aikin da zai kai mu zuwa ga wuta, don mu samu lada mu aikata aikin da zai kai mu zuwa ga aljanna. Amma kuma da yawa an ɗaure shaidanu, amma kuma har yanzu suna aikata aiki wanda bai da kyau, aiki wanda Allah baya so, Allah ya hana. Ya ku ƴan uwa, yau muna rana ta 24 ga watan azumin Ramadan. Mu diba mu ga nawa ne muka soma wannan azumin tare da su, nawa ne muka fara wannan azumin tare da su, yau babu su, sun tafi sun bar duniya. A cikin gidajenmu nawa ka sani wanda tare da su kuke buɗe baki Kuke buɗe baki, kuke shan ruwa in lokacin haɗuwar rana ya kai. Tare kuke zamnawa ku buɗe baki. Yau daga cikin waɗanda kuke buɗe baki tare, da yawa daga cikinsu wasu sun tafi sun bar duniya. Nawa ka sani waɗanda tare kuke haɗuwa wajen sallan isha da sallan tarawihi, sallan asham, amma da yawa daga cikinsu waɗansu yau in sallan ta tarawihin ta yau in ba a yi ta da su ba, ko kuma ta jiyan ba a yi ta da su ba, ta yau ma ba za a yi ta da su ba, don saboda sun koma zuwa ga Allah. Nawa muka sani 'yan uwanmu waɗanda tare muke ƙiyamun laili, ƙiyamun lailin da muka fara na kwanan baya tare muka soma ƙiyamun lailin da su. In an zo ana sallah tun ƙarfe 1 na dare sai zuwa lokacin da aka gama. Amma yau in a ina suke? Sun koma zuwa ga Allah. Don haka dan Allah mu maido hankali. ‘Yan uwa, muna bayani akan daren Lailatul Qadri, dare mai albarka, dare mai alkhairi, daren da ya fi kowane dare alkhairi, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani. Allah yana kewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadri Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah yake mu muka sabkar da wannan alƙur'anin a cikin daren Lailatul Qadri. Alƙur'ani an sabkar da shi a cikin watan azumin Ramadan. A cikin watan Ramadana ma a cikin daren Lailatul Qadr ne aka sabkar da Alƙur'ani. Allah yake wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wai ka san me ake kema daren Lailatul Qadr kai mai sauraron wannan bayani? Wai ke kin san me ake kema daren Lailatul Qadr? Idan ba ku sani ba, ku buɗe kunnuwanku da kyau da kyau ku ji menene daren Lailatul Qadr, wani dare ne daren Lailatul Qadr. Sai Allah yake Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 alkhairi. Aikin da mutum zai yi ma Allah a cikin wannan dare ɗaya, a cikin wannan daren gudan, mutum zai samu lada kamar mutumin da ya yi wata 1000 ko kuma ma ya fi ma wata 1000 alkhairi abinda mutum ya yi ma Allah a cikin wannan daren. Da aka lissafa wannan watanni 1000 yana ba da shekara 83 har da wata 4. Mu muka lissahi mutumin da a rayuwan shi ya samu Lailatul Qadri guda 20 ko guda 10, kenan shekara 83 uku gida 10, shekara 8,500. Mutumin da ya samu Lailatul Qadri sau 100, kenan mutumin ya samu jama'a, mutum ya samu ibada wadda take ta shekaru dubannai, shekaru dubannai. In an ce ka samu Lailatul Qadri a rayuwanka su 50, dan uwa, ai kai ka samu babban alkhairi. Hakan ce ma hajiya. Dan shi dan Allah mu mai da hankali, mu dage wajen aikin alkhairi. Allah yake Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Idan qiyamul laili ne kai a cikin wannan daren na Lailatul Qadri, za a rubuta maka lada kamar mutumin da yayi shekara 83 yana wannan qiyamul laili. Dare ɗaya kaɗai an rubuta maka lada kamar wanda ka yi shekara 80 har da uku kana wannan qiyamul laili. In istighfari ne kai, in la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, in karatun alqur'ani ne, in wani aikin alkhairi ne kai, ko menene kai, ana rubuta maka lada kamar wanda ya yi shekara 83 yana wannan aikin ladan. Allah yake mala'iku suna sabkowa sabida darajan wannan daren na Lailatul Qadri. Hatta mala'iku su ma suna sabkowa su zo su halarci wannan dare, su ma kar a bar su a baya, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da wannan alkhairan da ke da kun. Bayan mala'iku sun sabko, warruhu fiha, hadda mala'ika Jibril, shugaban mala'iku gaba ɗaya, mala'ika Jibril shi ma yana sabkowa a cikin wannan duniya a daren Lailatul Qadri. Allahu akbar. Su ma sun sabko bi izni rabbihim, da izinin Allah. Su ma sun sabko wa'annan mala'ikun bi izni rabbihim min kulli amr. Sai Allah yake salamun hiya. Wannan daren na Lailatul Qadri dare ne mai aminci, dukkaninsa aminci ne, hatta matla'il fajr, har zuwa lokacin da alfijiri zai ketowa, alfijiri zai fitowa. Kenan Lailatul Qadri yana farawa daga faduwar rana, daga magariba na daren, daga magariba ta wannan rana ta Lailatul Qadri in zuwa fitowan alfijiri.
Kenan daga lokacin magariba zuwa lokacin fitowan alfijiri, dukkan wannan daren Lailatul Qadri ne. Aikin alkhairi ɗaya wanda ka yi ma Allah, aikin alkhairi ɗaya wanda kika ma Allah, Allah zai baki lada kamar wanda ta yi shekara 83, kamar wanda ya shekara 83 yana wannan aikin ladan. Jama'a, daren Lailatul Qadri Allah yake dare ne mai aminci. Malamai suka ce daren Lailatul Qadri za ku samun shi dare ne wanda yake da natsuwa, akwai aminci a cikin wannan daren, ba hargowa, ba hayaniya sosai. Ba kamar irin sauran dararraki ne da ake hayaniya ake hargowa. Sai kun samu daren Lailatul Qadri kun same shi dare ne wanda yake da shuru, akwai natsuwa, akwai kwanciyar hankali a cikin daren Lailatul Qadri. Daga cikin alamomi na daren Lailatul Qadri aka ce daren za a gane shi dare ne mai natsuwa, mai kwanciyar hankali, ba hargowa, ba hayaniya sosai. Kuma za a samun daren Lailatul Qadri dare ne wanda babu zafi sosai kuma babu sanyi sosai, kenan za ku ga abubuwan daidai. Kuma za a ganin alamomi na daren Lailatul Qadri idan safiya ta waye, lokacin da ranar za ta fitowa, tana fitowa ne tana mai haske kuma ba ta da zahi sosai. Wannan dukkan alamomi ne na daren Lailatul Qadri. Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minin, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, take ma manzan Allah: ara'aita in alimtu ayi lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha? Qala quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aisha take ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan Allah ya sa na gane daren Lailatul Qadri, me ya kamata ne na karanta a cikin daren Lailatul Qadri? Wace irin addu'a ya kamata in yi? Me ya kamata ne in roƙi Allah a cikin wannan daren na Lailatul Qadri? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mata: Aisha, in Allah ya gwada miki daren Lailatul Qadri, ga wata addu'a mai tsada, ga wata addu'a babba, ga wata addu'a mai girma da ya kamata ki karanta a wannan daren. Addu'an ita ke: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya ku jama'a, ubannanmu da uwayenmu, ‘yan uwanmu, ya kamata ake kowa daga cikinmu tun daga ranar farkon goman ƙarshen Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan, kullum da daddare mu rinka karanta wannan addu'a muna maimaita ta: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai ne mai afuwa, mai rangwame, mai yafewa. Allah ka yafe mini, kana son yafewa, Allah ka yafe mini kurakuraina. Shine ma'anar addu'an. Ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya yawaita maimaita wannan addu'a, jama'a, kan mu hasara. Akwai daga cikin uwayenmu da yawa, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma 'yan uwanmu mata waɗanda suna da ƙoƙari, kuma da yawa daga cikinsu a kwanan nan zaka gansu ba su nan gajin daɗi, suna ganin kamar sun yi hasara. Don me? Domin wasu daga cikinsu jinin haila ya zo musu, ko kuma jinin al'ada ya zo musu, ko kuma jinin aihuwa ya zo musu. Sai suke ta damuwa: to ni na so ake da jinin al'ada na bai zo mini ba a cikin wannan daren, a cikin wa'annan kwanaki masu tsada. Ina so in yi aikin alkhairi kuma ga jini na ya zo, kuma ba ni iya zuwa masallaci in yi nafila saboda al'ada ya zo mini, saboda jini ya zo mini. Ina a cikin rashin sallah, ina a cikin tsalki, ina a cikin wannan jini na rashin tsalki kenan. To hajiya, in gaya miki hajiya, kake damuwa, kace bakin ciki. Abin da zan gaya miki, Allah ya san niyyanki, Allah ya san abin da ke da kai a zuciyanki. Allah ya sani inda kina a cikin tsalki da kin je masallaci kin ma kin yi qiyamul laili, da kin tashi kin yi nafilfilinki. Abin da za mu gaya miki hajiya shine ki rinka karanta addu'a wannan wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Aisha. Babu laifi ko da mace tana a cikin rashin sallah, rashin tsalki kenan, ko da kina a cikin jinin haila ko jinin aihuwa, jinin biki, ba a hana ki ba, kina iya ki addu'o'inki. Ki addu'a: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki maimaita wannan addu'a. In kin iya alqur'ani, ki karanta surorin da kika iya. Malamai suka ce ko da mace tana al'ada, tana iya ta nemo safan hannu, gan na hannu, ta ɗauko alqur'ani ta buɗe ta karanta surorin da ta iya, babu laifi, ba a hana ki ba. Kina iya ki karanta surorin da kika iya ko da kina a cikin jinin al'ada. Amma ki sama hannunki wani gan haka, wani safa na hannu, sai ki buɗe ki karanta surorin da kika iya, babu laifi. Kuma wasu suka ce kina iyawa ma tunda ana sallah ne a hili a waje mafi yawan ƙasashenmu.
Kenan kina iyawa ke sai ki zo ki shimfiɗa dardumanki, mutane suna sallah, ke kuma kina zamne, kina nan kina ta addu'anki, kina nan kina roƙon Allah, ko kuma kina nan kina astaghfirullah, astaghfirullah, ko kuma kina nan kina neman yardan Allah. Allah yake, ko kuma wanda bai da lafiya yana kwance a asibiti, kai ma ka kai hasara, kana kwance bisa kan gadon asibitin ka, kana nan kana astaghfirullah, subhanallah, kana la ilaha illallah, kana nan kana Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah yake tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren nan Lailatul Qadri dare ne mai aminci gaba ɗayansa har zuwa lokacin fitowar alfijir. Daren Lailatul Qadri Allah ya gaya mana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. A daren Lailatul Qadri ake zartar da duk wani hukunci, duk wani abun da za a yi a cikin shekara, cikin daren Lailatul Qadri ake zartar da shi. Wanda za a aihuwa a daren Lailatul Qadri, Allah za a zartar da cewa wane za a aifuwan shi, wane zai zuwa duniya. Daren Lailatul Qadri wane za a rubuta wane zai mutuwa a wannan shekara. Duk abun da za a yi a cikin shekara wannan mai zuwa, to cikin wannan daren Lailatul Qadri ake zartar da hukuncin, ake zartar da abin, kamar yadda Allah yake fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ake zartar da komi. In za a yin wani abun alkhairi, an riga an zartar da shi a cikin daren Lailatul Qadri. Wane zai aihuwa, wane zai mutuwa, wane zai samu rashin lahiya, wane zai samu accident, wane zai samu kaza, duka abin da zai samu mutane a shekara, a daren Lailatul Qadri ake zartar da wannan abin, Allah yake zartar da wannan hukunci. Ya ku jama'ar musulmi, mu dage wajen aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Allah ya sa mu yi muwafaka da daren Lailatul Qadri da mu da ku dukkan gaba ɗaya. Allah ya yi mana albarka, Allah ya albarkaci rayuwar mu. Wannan tashar mu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tasha, wannan gidan talabijin na Africa TV 3, Allah ya masa albarka, ma'aikatan su Allah ya musu albarka, ku da kuke kallon mu da sauraron mu Allah ya muku albarka, Allah ya sa yadda muke kallon juna a nan duniya mu kalli fuskokin juna a gidan Aljannatul Firdaus. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.